Haruna shi ne tabbatar da rasuwar malamin ga Arewa Rediyo da safiyar yau Juma'a. Rahotanni sun bayyana cewa malamin ya daɗe yana fama da rashin lafiya, kuma a baya bayan nan ya tafiya zuwa ƙasar waje domin neman magani a watan Ramadan da aka kammala. Za a gudanar da sallar jana'izar sa da ƙarfe 10 na safiya na yau Juma'a kenan a masallacin Idi da Village a jihar Bauchi. Imam Abdulaziz fitaccen malami ne da ya shuhura a fagen karantar da ilimin addinin Musulunci ba kawai iya Najeriya ba har ma a Afirka, inda ya tambatsa wajen yaɗawa da kuma ƙarfafa fahimtar addinin Musulunci a cikin al'umma.
Idan muka dawo Kano kuwa, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da aikin titin Janguza zuwa Kabo, ya kuma dangana Karaye wanda aka yi watsi da shi. Mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa shi ne sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar bayan ziyarar barka da sallah da sarkin Karaye ya kai wa gwamnan a ranar Alhamis. Sanarwar ta bayyana cewa titin Janguza zuwa Kabo ya dangana Karaye an fara shi ne a lokacin mulkin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, sai dai bai kammalu ba har ta kai ga an bashi a cikin mawuyacin hali. A cewar sanarwar, domin gyara wannan matsala, majalisar zattaswar jihar Kano ta sake duba kwangilar tare da sake ba da ita da kuma ba da dukkanin izinin da ake da buƙata domin fara aikin nan take.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta ce fiye da kashi 60 cikin 100 na binciken da take gudanarwa na da alaƙa da karkatar da kuɗaɗen ayyukan kiwon lafiya da kuma na gine-gine. Shugaban hukumar Musa Aliyu Sani shine ya bayyana hakan a jiya Alhamis yayin wani taron masu ruwa da tsaki a Abuja, inda aka kaddamar da shirin hukumar na inganta amana da daƙile cin hanci a matakin ƙananan hukumomi. Ya ce shirin zai taimaka wajen daƙile cin hanci da almundahana da kuma matsalolin shugabanci a ƙananan hukumomi 774 na Najeriya, tare da jaddada mahimmancin hukuncin da kotun koli ta yanke kan 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi. Aliyu ya kuma tabbatar da cewa hukumar ICPC za ta ci gaba da tilasta bin dokokin yaƙi da cin hanci tare da inganta gaskiya da adalci da kuma ingancin shugabanci a matakan ƙananan hukumomi.
A fannin tsaro kuwa, tsohon shugaban hukumar yi wa ƙasa hidima NYSC, Brigadier Janar Maharazu Tsiga mai ritaya, wanda ya kwashe kwanaki 56 a hannun masu garkuwa da mutane kafin ya shaƙi iskar 'yanci a ranar Laraba, ya bayyana irin mawuyacin halin da ya tsinci kansa a ciki yayin da yake tsare. Tsiga ya shaida wa manema labarai a jiya Alhamis yadda shi da wasu da aka yi garkuwa da su suka tsinci kansu a daji zagaye da wasu kuraye da ke neman abinci a dajin, kwana guda kafin a sako su daga hannun 'yan bindigar da suke awon gaba da su daga wurare daban-daban. Ya kuma bayyana cewa masu garkuwa da su na amfani da manyan mutane inda suke satu wanda suka sato kenan a matsayin garkuwa, yayin da hare-hare ta sama da dakarun sojin saman Najeriya ke kaiwa dajin a lokacin da suke lugudan wuta akan 'yan bindigar. Janar Tsiga ya ce ana ba su abinci sau ɗaya a rana, sannan sukan fuskanci barazanar macizai da kuma kunamu akai-akai. Ya yi kira ga 'yan Najeriya da su riƙa baiwa hukumomin tsaro bayanai akan lokaci, yana mai cewa ba bokaye ba ne jami'an tsaro, a don haka sai da sahihan bayanai za su iya ɗaukar matakai yadda ya kamata.
Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a majalisar dattawa ta ce tana nan daram kan bakanta na gabatar da shaidar cin zarafinta ta hanyar neman yin lalata da ita wanda ta ce shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya mata. Sanatar da ke a dakace a daga majalisa ta bayyana haka ne a jiya a daren jiya a wata hira da tashar Channels TV, inda ta ce lokacin da ya dace da kuma wurin da ya dace za ta fitar da shaidun da take da su. Ta ce duk da cewa matakin hukumar INEC na kin amincewa da buƙatar tsige ta daga majalisar yayi jinkiri, to amma hakan yayi daidai. Natasha ta kara da cewa yawancin adireshin da aka gabatar cikin takardar buƙatar tsige ta ba gaskiya ba ne, domin mafi yawan gidajen a mazaɓarta ba su da lakabi, kuma sunan ƙungiyoyin da suka ɗauki nauyin tsige ta ba a yi musu rajista da hukumar CAC ba.
Wasu 'yan Najeriya da ke da farcen susa daga yankin sanatar Kogin ta Tsakiya a ranar Alhamis sun yi alƙawarin ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da yin kiran ga Sanata Natasha Akpoti Uduaghan daga majalisar dattijai kenan, suna masu cewa za su inganta tsarin da yi mata kiranye. A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Alhamis ta hannun Salihu Habib, sun ce ba za su janye daga wannan niyya ta dawo da sanatocin ko kuma sanatar ta Kogi kenan gida ba. Sai dai sun gode wa INEC bisa amincewa da sa hannun mutum 208 kenan ko kuma 208,132 Wanda ya zama kaso 43.86 cikin 100 na masu zaɓe da suka sanya hannu a ƙunshin ƙorafin da aka tura don tsige Natasha. A gefe guda kuma, sakataren yada labarai na hukumar INEC Rotimi Okayemi ya ce dokar ƙasa bata tanadi iyaka ga yawan lokacin da za a iya yi wa ɗan majalisa kiranye ba. Wannan na nufin cewa hukumar za ta iya sake duba matakan da al'ummar yankin Natasha ta fito da su wanda za su ɗauka kenan a nan gaba.
A fannin siyasa kuwa, babbar kotun tarayya da ke Abuja ta kori ƙarar da wani rukuni da ke goyon bayan Sanata Rabi'u Kwankwaso ya shigar, wanda ke kalubalantar shugabancin jam'iyyar NNPP. Ƙarar, wadda Dr. Ahmad Ajuji da wasu mutane 20 suka jagoranta, sun nemi a soke ikon kwamitin gudanarwar jam'iyyar ta NNPP da shugabannin majalisar. Masu ƙara sun yi kirarin cewa an kore waɗannan shugabannin kuma ba su dace da jagorantar ayyukan jam'iyyar ba. To sai dai mai shari'a Ma Hassan ya yanke hukuncin cewa kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar, yana mai cewa rikice-rikicen shugabanci na jam'iyyar lamuran cikin gida ne.
Rundunar sojin Najeriya ta ce ranakun ƙasar gumin dan bindigan nan Kacalla Bello Turji suna kusa da karewa. Daraktan yada labaran ayyukan rundunar Marcus Karange shi ne bayyana hakan a ranar Alhamis yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a shelikwatar tsaro ta ƙasa da ke Abuja. Jawabin ya biyo bayan harin da Turji ya kai ƙasa da sa'o'i 24 da suka gabata, inda ya kashe manoma 11 a garin Lugu da ke karamar hukumar Isa ta jihar Sokoto a yayin dawowarsa daga ziyarar sallah da ya kai wa wata al'ummar yankin kenan. Karanye ya karyata jita-jitar da ke cewa dakarun soji sun rage azama a yaƙin da 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda da masu satar shanu, yana mai cewa sojoji za su ci gaba da mai da hankali wajen cafke Turji tare da sauran masu tada zaune tsaye.
Bayan mu nufi yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, inda shirye-shirye suka yi nisa na bikin miƙa sanda ga basarakin masarautar Alafin na jihar Oyo na 46, Oba Akim Owoade, da za a gudanar ranar Asabar 5 ga watan Afrilun 2025. Kuma tuni gwamnatin jihar Oyo ta sanya matakan tsaro na musamman. An tura jami'an tsaro zuwa wurare masu mahimmanci a cikin birnin Ibadan da ke jihar Oyo da kuma yankunan al'ummomin jihar da kuma kewaye. Oba Owoade, wanda aka miƙa masa takardar kama aiki da kuma kayan sha'anin mulki a ranar Litinin 13 ga watan Janairun 2025 a ofishin gwamnan a birnin Ibadan, ya samu hawa kan karagar mulki bayan rasuwar Oba Adeyemi. Sabon sarki ya kammala cika sharuɗan al'adun gargajiya na kwanaki 21 da ake kira da Oro Ibebi a ranar Asabar 29 ga watan Maris ɗin bana. Za kuma a gudanar da taron miƙa sandar mulkin ne a makarantar sakandaren Olivet Baptist, inda gwamna Seyi Makinde zai jagoranci taron tare da wasu manyan baƙi.
To ƙarfe 6 har da mintuna 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Wanda ya san darajar goro shi yake lulluɓa masa algarara.
A madadin iyalai, 'yan uwa da abokan arziki, mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da safayo na jihar Kano, Honorable Abdul Jabbar Umar,
yana miƙo saƙon fatan alheri da taya murnar zagayowar bukukuwan ƙaramar sallah
ga kafatanin al'ummar Kano
da jagororin Kwankwasiyya na yankin Kano ta Kudu baki ɗaya, da mai girma Ramadanan gwamna abin soyuwar Kanawa, Injiniya Abba Kabiru Yusuf,
da jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da fatan an sha ruwa lafiya.
Kwamishinan Land, Honorable Abdul Jabbar Umar,
yana fatan Allah ya maimaita kuma ya amsa ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka.
Sannan yana addu'a Allah ya sa mana cikin 'yantattun bayi.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano,
shugaban kamfanin WAA Rano Nigeria Limited.
A madadin hukumar gudanarwa ta Dala College of Education, tana yi wa daukacin al'ummar musulmin duniya barka da sallah, musamman lakcarori da ɗaliban da ke kwalejin. Da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma jikan waɗanda muka rasa, Allahumma amin. Allah ya ba mu ikon gabatar da azumin sittu Shawwal cikin ƙoshin lafiya. Wannan sako ne daga hukumar gudanarwa ta Dala College of Education.
Commission for Colleges su suka yarje wa kwaleji ɗinmu a bada karatu na NCE a garin Kano.
A ci gaba da rugunsumin wasan sallah da ake gabatarwa a harabar gidan zu cikin Maloka Garden, kamfanin nishadantarwa na AS Media Production ƙarƙashin jagorancin Awwal Akushi, kamar yadda a ranar Alhamis ya gayyato muku shahararrun 'yan wasan cikin shirin A Duniya da na Gidan Badamasi, Tijjani Asase da Hadiza Kabara, wadda aka fi sani da Hauwa a cikin shirin Gidan Badamasi mai dogon zango, tare da jama'ar su. A ranar Juma'a za ku yi tozali da Sani Musa Danja da shi da jama'arsa. Haka kuma ranar Asabar za ku yi tozali da jaruman cikin shirin Labari Na Sulkuman da shi da jama'arsa. Yayin da a ranar Lahadi za ku yi tozali da Yawala Dan Kurma da kuma Kilishi na cikin shirin Laure a gidan zu Maloka Garden. Kuɗin shiga manya ₦300, yara ₦200, wurin zaman maza daban na mata daban. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya 08038019916 daga Surajo Yahaya Salihu, sakatare na AS Media Production.
To, mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka dandalinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Kotun Ƙolin Koriya ta Kudu ta yanke tare da tabbatar da hukuncin tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol. A yayin tabbatar da hukuncin, an ga hawayen na murna da kuma baƙin ciki tsakanin magoya bayan Yoon da waɗanda ba sa goyon bayansa, waɗanda suka fito akan tituna kafin fitar da hukuncin. Rundunar 'yan sanda ta shirya ɗaukar mataki idan har aka samu zanga-zanga ko kuma tashin hankali. Shugaba Yoon, wanda ya ɗauki matakin ƙaddamar da dokar soji a watan Disambar da ya gabata, ya jefa ƙasar cikin rikicin siyasa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar mamallakan wuraren sayar da man fetur ta Najeriya, PETROAN, ta ce wasu daga cikin matatan man fetur na cikin gida suna shigo da ɗanyen mai mara inganci cikin Najeriya domin rage kuɗaɗe. A yayin da yake magana da wakilin a ranar Alhamis, sakataren yaɗa labaran ƙungiyar ta PETROAN, Joseph Obele, ya ce matatan man fetur suna shigo da ɗanyen mai mai yawan sinadarin sulfur cikin Najeriya. Da aka tambaye shi game da sunayen wasu daga cikin matatan, Obele ya ki bayyanawa, yana mai cewa matatan da abin ya shafa sun san kansu kuma yana fatan za su gyara. A cewarsa, shigo da ɗanyen mai mara inganci cikin Najeriya ya fara ne bayan dakatar da yarjejeniyar naira da ɗanyen mai da gwamnatin tarayya ta yi.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, dan wasan ƙwallon kafa Enzo Fernandez ya ci wa Chelsea ƙwallo yayin da suka doke Tottenham, wanda ya taimaka masu shiga cikin tawagar huɗu na ƙungiyoyin da ke kan gaba a Premier League, kuma hakan yana ƙarfafa mafarkin su na samun gurbin gasar cin kofin zakarin Turai a kakar wasanni mai zuwa. Rashin nasarar da Tottenham ya ƙara ɗorawa mai horaswa da su Ange Postecoglou ƙarin matsi, wanda ƙungiyar ta tsaya a mataki na 14.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta
A ranar irin ta yau, 4 ga watan Afrilun shekarar 1968 ne aka kashe Martin Luther King Jr., wani fitaccen fasto na cocin Baptist, kana ɗan gwagwarmaya kuma masanin falsafar siyasa, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan shugabanni a fafutukar 'yanci.
To, baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran Barka da Asuba, sai dai kafin mu sallama ga Binta da bitar kanin su.
Tun da farko an ji cewar shahararren malamin addinin Islamin nan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu. Gwamna Yusuf ya bada umarnin nan take na ci gaba da aikin titin Janguza zuwa Kabo zuwa Karayi. Masu zaɓe sun ce ba za su janye daga buƙatar yi wa Sanata Natasha Kiranya ba. Daga ƙetare kuwa, ana ci gaba da rera waƙa game da murna yayin da aka tsige shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol daga ofis.
Kowa ya ji zaƙin gishiri bai kai ya harshe ba. Kowa ya ji zaƙin gishiri bai kai ya harshe ba, karin maganar kenan wannan rana ta Juma'a, Haji babbar rana. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.